الله الرحمن الرحيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Duk abin da ke cikin samai da ƙasa yana tsarkake Ubangiji gabar abin da bai kamace shi ba. Shine tabbataccen sarki, lafiyayye gaban dukkanin abin da bai dace da shi ba, mabuwayi mai hikima cikin mulkinsa da aikinsa.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Shine sarkin da ya aiko cikin ummiyai, wato Larabawan da ba sa rubutu ba sa karatu, ya aiko musu da manzo daga cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo musu yana karanta musu ayoyin Allah na Alkur'ani, ina tsarkake su daga dukkan abin da yake na shirka, ina wanke zukatansu daga cutar zuciya, ina sanashe su daga littafin Alkur'ani da hukunce-hukuncen da ke cikinsa.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ko da yake sun kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbata a cikin bata bayananne.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم.
Da wasu kuma waɗanda ba su riga sun haɗu da su ba.
وهو العزيز الحكيم.
Allah ne mabuwayi cikin mulkinsa, mai hikima cikin tsarinsa.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan fifiko ne na Allah da yake ba da shi ga wanda ya so daga bayinsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma'abocin fifiko ne mai girma.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Misalin waɗanda aka ba su Attaura amma ba su yi aiki da abin da yake cikinta ba, misalin su shine kan misalin jaki da aka dankara bayansa da tili-tili na littattafai. Ya san da yana jin ga nauyi nan akan bayansa an dankare shi da su, amma bai san me a cikin littafin ba. Eh, to haka suke.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Tir da misalin mutanen da suka karyata da ayoyin Allah.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ba ya shirya mutane azzalumai.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Ce ne ya ku waɗannan Yahudawa waɗanda suka yahudantu, in ku riya cewa ku ne waɗanda suke majibinta lamarin Ubangiji, ku ne kaɗai Allah yake so, Allah baya son kowa sai ku, kamar da kuke faɗa ku Yahudawa, to ku ce kuna so ku mutu. In dai kun kasance masu gaskiya kan cewa ku kaɗai ne na Allah, ko Allah yake so, ba wanda Allah yake so sai ku, to ku ce kuna son ku mutu. Domin mutum ya ce yana son ya mutu, ita mutuwa ita ce gada ta farko wadda ake fara tsallaka ta kafin a shiga aljanna.
Haka ne.
To ku ce kuna so ku mutu.
Na'am.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Allah ya ce to har abada kuwa Bayahude ba zai gurin mutuwa ba. Saboda mai? Saboda abin da hannunsa ya gabatar. Dalili biyu ne yasa Bayahude ba zai gurin mutuwa ba.
Na'am.
Dalilin farko dai, Allah ya dora Bayahude san rayuwa. Babu halittar da take gudun mutuwa take son dogon rayuwa irin Bayahude.
Haka ne.
Dalilin na biyu kuma, sun san cewa su ƙarya suke, ba akan gaskiya suke ba. Sun san suna mutuwa sun gama da Ubangiji kenan. To wannan tsoron shi yasa ba sa son a musu maganar mutuwa. To shine suna cewa su ne nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, wasu ne 'ya'yan Allah, su ne masoya Allah. To Allah yake cewa to ku ce kuna son ku mutu in dai haka ne. Ai in haka kuke to za ku so ku haɗu da shi ai.
Haka ne.
To ku ce kuna so ku mutu.
Subhanallah.
Allah ya ce to har abada ba za ka samu wani Bayahudi zai ce maka yana son ya mutu ba. An ce wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna ijazin Alkur'ani. Idan da za a samu wani Bayahudi a yau ɗin nan inda muke karatun nan yanzu, ya zo ya ce to Allah ya ce Bayahudi ya ce yana son ya mutu ko?
Allah
To ya ce shi ya ce gashi na so ya mutu. To insha Allah kafin ya gama magana shi Allah ya makure shi ya mutu.
Subhanallah.
Allah ya kalubalance su da wannan ayar. Har yanzu Bayahudi ya ce yana son ya mutu, ya gwada ya gani, ba zai kai labari ba.
Ba sa gwada.
Eh, ba za su yi gurin wannan ba saboda abin da hannunsu ya aikata. Sun kashe annabawa, sun yanka annabawa, sun wulaƙanta al'umma, sun ci zalin mutane.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne da azzalumai.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ce ne wallahi mutuwar da kuke gudunta hakika dai sai ta gamu da ku, sannan Allah zai danke ku, za a mai da ku zuwa Allah masanin asirin da yake na ɓoye irin yadda ya san na fili, ya ba ku labarin duk abin da kuke aikatawa kuma ya saka muku.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in aka yi kiran sallah a ranar Juma'a to sai ku tafi zuwa wato sallar Juma'a, kuma duk abin da yake na siye da siyarwa.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku in kun kasance kun san haka, to sai ku aikata.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Idan aka idar da sallah, an gama sallar Juma'a, to kuma sai ku daidaito a cikin doron ƙasa. Wannan umarni ne na halattawa. Sai ku je ku nema daga arzikin Allah, daga abin da yake na fifikonsa, ku ta ambaton Allah ambato mai yawa don ku samu rabautar Ubangiji. A nan za mu ga Allah ya ambaci wato zikirullahi so biyu. Fasau ila zikirillahi. To kuma nan sai sake cewa kuma, sai ke cewa, ina yake? Min fadlillahi wa dhikrullahi kathiran. To ya faɗi zikirullahi so biyu. Wancan zikirin na farko ma'ana sallah ake nufi. Fasau ila zikrillahi, ku tafi zuwa sallar Juma'a. To idan aka yi sallar Juma'a kuma, bayan an yi sallar Juma'a an gama, sannan kuma sai ya ce wa dhikrullahi kathiran. Ku tanga ambaton Allah ambato mai yawa. Zikirullahi ta farko ta zo da ma'anar sallah, ta biyu ta zo da ma'anar ambaton Ubangiji. To wannan shine babban sirrin da Allah yake son musulmi ya mai da hankalinsa akan ambaton Ubangiji, musamman ran Juma'a. Saboda rana ce ta an ce a cikin ta alƙiyama za ta tashi. To ake son mumini ya zama koda wato wannan lokacin yayi, wannan yanayin ya samu mutum yana gaban Ubangiji. An tashi daga sallah kuma an faɗa cikin ambaton Ubangiji. Saboda haka za a ga waɗannan bayin Allah a sada sufiya, saboda ƙoƙarin aiki da wannan aya, duk inda suke a duniya in Juma'a ta yi, suna yin Juma'a nan za ga sun tafi masallaci a yi sallah kuma a ambaci Ubangiji. To amsuwa ce ga wannan umarnin da Allah ya mana a cikin suratul Juma'a ce.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
In sun ga abin da yake na cinikayya ko kuma abin da yake na wasa, sai su karkata zuwa gare shi, sai su barka a tsaye kana huɗuba kai kaɗai, sallallahu alaihi wasallam.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Wannan ta sauka a sanda ya zama wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan mimbari yana huɗuba ran Juma'a. To kuma sai aka buga tambari. Wannan tambari alama ce da an ji shi an kawo kayan cinikayya kenan. Kamar kiran kasuwa ne, kowa ya to zuwa kasuwa. To ana jin cewa an fara tambarin nan, dama ana cikin buƙatar abinci. Sai aka tarwatse, aka tafi neman abinci, aka bar shugaba alaihi salatu wasalam akan mimbari, daga shi sai mutum 12. To shine Allah ya saukar da wannan narkon akan wannan. Dan me za ku yi haka? Ku tarwatse ku bar manzon Allah shi kaɗai, daga shi sai mutum 12? To kar ku sake yin wannan. Shi yasa Imamu na Malik, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya kafa hujja da wannan cewa Juma'a ba ta inganta sai da aƙalla mutum 12. Daga nan abin da ya yi 12 kuma zuwa sama shine take inganta. Amma a Malikiya idan mutum 10 suka haɗu suke Juma'a ba ta yi ba. Mutum tara suke ba ta yi ba. Ko 11 ne ba ta yi ba. Sai sun kai 12.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Faɗa musu abin da yake tare da Allah na lada shi ya fi alkhairi ga wanda suka bayar da gaskiya daga wasa da cinikayya. Wannan wasan tambarin nan shi aka kira shi wasa. Dan me? Domin a sannan ya shagaltar gabaran wato huɗuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambari shi ma wani abu ne da ake ibada da shi. Ai nau'i ne na sama'a. Amma tun da ya jawo aka bar manzon Allah a tsaye yana huɗuba, aka ƙi jin huɗubarsa, shi yasa Allah ya kira shi da lahau. Duk abin da zai shagaltar gabaran abin da Allah yake so, komai kyansa lahau ne. Amma idan ba wannan gurin ba, ba za a kira shi lahau ba.
والله خير الرازقين.
Allah ne fiyayyen masu arzutawa.